Shiga ya samu da'irar farko abin da zai tuka dan shirin azal a wani kai mun ɗauko ana jina a sama da za na faɗa uwar da ce ta bayi gani da na shiru sai ta gada kamar gani neman da Ahmadu karnaki ba. Ban ji daidai ba, ban roƙi salati ba, ba za na fara kasida ba, ban kai masa wannan ba, kai tiriliyan 70, adadin ya samu balta. Ya faɗi ma na iya, abin da nake zanta. Ita bukati ce, idan ka bar ta ka lalace. Hakuri masana, karfar madani. Assalamu alaikum malamin alamun arwahi Muhammadu. Assalamu alaika, da kai nufin da'awa. Ina ma inda muryarka, da kai aiki na wada'i da daɗi. Da'irar iko, annabi kai ka zo a gaba. Ya ƙarifalla, ba da jiki ka soma ba, kuma bayan mukaminka, ya kusanci na ba. Hujjatin lahi, kuma da kai ibada ne, kuma makala ne, ga arfai jamala ne. Suna ka ba ilimi, alimu da kai yake aiki. To ina ilimi, ba abin da ka furta ba, ba za a gane ba, kuma a ba da bayani ba, kuma daga kai ka batu, haka irin ta su Musa. Su Musa ai, ba su suke da bala. Ala innahu yaqulu haka za su fada. Kai kwataran ne da kake gabatarwa. Su Musa ai, ba su mukamun ba. Ba su aulika ba, ba su ke kaina ba. Ilmu ilmulla, ilmuka ilmulla ya kowane wani da'ira, da'ira. Ya kadar Fatima ba kai ku girma. Ya kadar Fatima ba kai ku girma. Takabir ya mafi ƙarfi, kada dangin ma gaban ƙarfi, ku faɗa a cikin li'ila kar a zubo ban samu komai ba. Ai haƙuri haka rabu ya kadar Fatima ba kai ku girma. Salati rabu wanzance, kada gashi ya zama gane. Annabi ya ce mini ko ina ya je da zuwan da ba za ya dawo ba. Izini ya kamata in nema, kada dangin ma da alfarma. Da a ƙara wanda ba, ta ba da wahalar da mata ba. Ya yi mata sallama zuwan farko, rabar ma kwata ta an miko. Sannan in miƙa ɗan koko, a gaban fadan abincin. Salamu alaiki madaniya, salamu alaiki ashrafiya, salamu alaiki madaniya, salamu alaiki ya haniya, salamu alaiki ya wasila, salamu alaiki rahamata, salamu alaiki wanzuwata, salamu alaiki zuciyata, salamu alaiki uwar uwata, salamu ala wata makaranta, salamu ala mai ba da gata, ya gata mai kulla gata, ya ta cikin sarkin sarauta, yadda ta zo haka muka mita, Ba dan na gana amma daɗi na dinka ne farko. Ahmadu ba na wasa, ba na wasa, Ahmadu ba na wasa, ba na wasa, ba na wasa. Kamata a cikar nubinsa,
Ake akowa ya sharafa ka da wasu sunaye da kai kadai aka bawa, ya yabi wasu ma daga cikin nasa, ya baka dukai na dawa, ya kera sufar da mai shiga za ta gilaiya ba shiga ta bauta ba. Matsayin ilahu ka kai sai mana da kiranka a shari'a ba ambatan
Kai tsakar gida mai ɗaki, mai yawan abun mamaki, mulkin ka shi ne mulki, wada ka da harshe na. Da gaisuwa ka amana na, wannan da ya zo daga Allah na, kai wasan madana, mutu da shi su uban masana, alal a'ala kuma sayyidina, makurar iko kuma hujjatina, alaka kai ne mun gidina, ka ishe mu komai ka'idina, ganin ka muke hange yadina, shugaban halittar Allah du, salamu alaika, ya mai bishara mai horo, assalamu alaika, rayuwar mu ba ta da alkhairi, ke ciki da akwai ka, kowa ya mutu kai ne kai, ai kai da alheri. Assalamu alaika ya alƙiblar addini, salamu alaika mugamma jagoran imani, salamu alaika mudassir ya barakatar ramani, Ahmad na san ka karɓa, to da ba da najika, waye kai ka waye za a faɗa, waye kai girman ka, wa ila wurin yake kallo, idan guri da akwai ka, wai waye da guri a irin rashin mutum da ka taka, kai ta jallin iko ne, abun ka kai wuturi ne, ba kowa ba komai, ba wani mai yin mai mai, kai ne a gaban kowa kuma kai ne a saman komai, kuma ba wani mai raya Kandamiya ɗaya.
Allah ya mana tatacce su wa annabi. Kowa Allah ya saka masa da alkhairi. Allah yadda muka tsaya a wannan dare domin nuna wa shugaba soyayya da raya wannan lokaci don girmama samuwar shugaba, don farin cikin da ni'imar da Allah ya yi mana ta samun annabi, ta samun mu a cikin al'ummar annabi. To Allah ya karɓi wannan abu, Allah ya tsarkake zuciyarmu da imaninmu da aikinmu. Allah ya tabbatar da digadiganmu a wajen shugaba. Allah ya tabbatar da digadiganmu a wajen shugaba. Allah ya dada mu. Allah alkhairan da yake rabawa a wannan dare da wannan rana, to Allah subhanahu wata'ala ya mana arzikinsa. Allah ya hore mana tagomashinsa. Duk wanda yake cikin wata damuwa ta zahiri ko ta baɗini, Allah ya ɗauke masa. Duk wanda yake cikin wani farin ciki da yake jin daɗin rayuwa da shi, to Allah ya ninka masa. Duk wanda wani ya ta'allaku da shi, wanda rayuwarsa take tukuwa da shi, to Allah kada ya kunyata shi a wajen wannan wanda ya ta'allaku da shi ɗin, saboda shugaba alaihi salam. Allah ya biya kowa bukatunsa, kowa kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Kamar yadda ɗazu na faɗa, akwai rasuwa aka da aka yi ko ta babban malami. Allah ya ji kansa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa. Eh, malam Kusma ko malam Shehu Rigirgi, Malam Usman, Malam Usman wanda aka fi sani da Rigirgi. Eh, to Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kusanta shi da shugaba, Allah ya yalwata rahamarsa a gare shi saboda annabi alaihi salam. Da dukkan yan uwa da muke tare wanda nasa ya rasu ko wanda nasa ba shi da lafiya, masu rasuwan Allah ya gafarta musu, waɗanda wani ne kuma ba lafiya, to Allah ya ba shi lafiya. Dukan mu ma Allah ya hore mu da lafiya, Allah ya daɗe mu da lafiya, Allah ya bar mu da annabi, Allah ya cika zuciyarmu da tsantsar san annabi, Allah ya hore wa zuciyarmu tsantsar san annabi. Samari, Allah ya kawo kuɗaɗe, Allah ya kawo kuɗaɗe, Allah ya kawo jari, Allah ya kawo sana'a, Allah ya kawo buɗi saboda shugaba alaihi salam. Allah ya sanya kowa ya zama yana da abin da zai iya rayuwa da shi ba tare da takuri ba saboda annabi alaihi salam. Allah ya bar mu da annabi, Allah ya kai mu Madina, Allah ya kai mu Madina, Allah ya kai mu Madina. نسألك اللهم بكريك من كريك الذي لا يعطيه غيرك، عز جارك وجل ثناءك لا إله غيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Muna nan muna jira.
A ɗora mana ita mu sauke ta mu tafi da ita gidajen iyayenmu. Wani daga shekara sai shekara ke zuwa nan fa. Na ga ta aure ne, a jefa mana ita mana.